Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Riƙo Silar Hawaye na wallafar Sadiya Muhammad Lima. Ina jiyo hayaniyar yaran, hakan yasa a hankali na sanya hijabi na saboda har lokacin ina jin ciwon mara. Falon yayi Samira na nufa da sallama domin duk yau na ji su shiru, sai na ji babu daɗi saboda na saba da yaran. Ganin su nai suna cin waina da miya, na furta, "Ina wuni yaya, ya yaran yau na ji su shiru?" Banza ta yi min, suna ci gaba da cin abincinsu. Gajiya na yi da zaman na yi musu sai da safe na koma ɗakina. Iso bai jima da dawowa ba, yana shigowa ɗakin ya rufe ƙofar ta ciki. Sannan ya ƙara hasken fitilar. Leda biyu ya ajiye a ƙasa ya ce, "Bismillah, sako mu ci abinci." Ina buɗe ledar farko na gasasshen naman rago mai yawa, ɗaya ledar kuwa goruna biyu ne na kunun gero mai zafi da ake sayarwa a nan bakin kasuwa. A hankali na furta, "Bar na kai wasu yaya nasu." Dakatar da ni yayyace, "Da suka ci wainarsu sun baki?" Shiru na yi, ya ce, "Ina ganin yaya a wurin mai wainar da kwano, na san su ya sayawa." Yanda na ga sauya wasu tun dawowarsu, zuciya na ya bani akwai abin da suke shirya mana. Amma koma menene, da Allah muka dogara, shine gatanmu. Goge hawaye na yi, ba na so ya san halin da nake ciki a gidan, domin ba na son zama silar kawo matsala tsakaninsa da 'yan uwansa. Alƙawari na ɗauka ko innata ba za ta ji abin da ke faruwa ba, ballantana shi. A bakin riƙa bani naman nan wanda ke da zafi. Gashin ruwa-ruwa ne naman, yayi kyau sosai kuma yayi min daɗi. Tun yana jin kunya har na saki jiki na ji sosai na sha kunu, shi ma ya cinye sauran. Sannan ya buɗe ƙofar ya ce, "Mu je ki yi tsarki ki kuskure bakinki mu zo mu kwanta." Haka nan kuwa aka yi, ina jiyo motsin yaran a falo da alama babansu bai dawo ba. Mun kammala dukkan abin da za mu yi, ya mai da ƙofar mu ya rufe, na haye saman gado can ƙurya a takure domin ba mu taɓa kwana a tare ba. Rage kayan jikinsa ya yi, shi ma ya hauro ya shafa mana addu'o'i, ya rage hasken fitilar ya kwanta. Ganin yadda na takure ya farta a hankali, "Ki saki jikinki, babu abin da zan miki, kin san baki da lafiya ko da kin ji sauƙi sai da amincewarki." Jin haka yasa na saki jikina, yana min hira a hankali har ya ji saukar numfashi na alamar na samu bacci. Gyara mun kwanciya yayi, ya rungume ni jikinsa yana nazarin abubuwan da ke faruwa tsakanin jiya da yau a gidan nan, kamar kiftawar ido komai ya canja. Jin bugun ƙofar yayi da ƙarfin gaske, a hanzarce ya tashi domin baya son ya ɓata min bacci. Yana buɗewa yaya Samira ce da Subulki, tursiyai yana kallon ikon Allah. Ta ce, "Ka ba su hanya su shige, bacci suke ji." Harara ya sakar wa yaran cikin duhu. Ya ce, "Su shige ina? Ba cewa na yi da ke ba za su sake kwana a ɗakin nan ba?" Ɗaga murya ta ce, "Yara sun ce nan suke son kwana. Saboda haka a gidan ubansu babu wanda zai zaɓa musu wurin bacci sai inda suke so." Mai da ƙofar yayi zai rufe, ta tara hannayenta, aikuwa ya datse mata. Ihu ta saki, yaya Ibrahima ya fito sanye da malin malin yana haska fitilar hannu. "Me ke faruwa ne kuma a daren nan?" Karabtai ta ce, "Yara sun ce wurin Ramatu za su kwana. Sun zo shi mai mata ya wani hana su shiga, na yi magana ya turo ƙofar sai a saman hannuna." Tsaki ya ja domin abin ya fara isarsa ya ce, "Sai su haƙura mana tunda akwai ɗakuna da dama, su je can su kwanta, ko dole sai a wurin Ramatun tunda ba ta da buƙatar sa a kusa da ita. Dama yaran ba su ce lallai sai nan ba, kawai makircin Samira ce ta zuga su." Hannunta ta ja zuwa falo, mijinta ya bi bayanta. Isuhu kam kowa jikinsa ya mai da ƙofar su ya rufe. Ina jin komai amma na yi shiru kamar bacci nake yi, ban kula ba. Washe gari ya kama zan ci gaba da zuwa makaranta, duba da ina fashin sallah da wuri na yi shara da wanke-wanke, na ɗaura abin karin safe. Dama kunun gero ko koko muke damawa, sai a sayo kosai ko waina a sha da shi. Zuba na kowa na yi, na mai da ruwan wanka, Isuhu ya shiga, yana fitowa ni ma na shiga na yo wanka na shirya. Jin motsin yaran a cikin gida ya sa na gane kowa ya tashi. Gaishe ni suka yi kamar yadda suka saba. Cikin sakin fuska na amsa, sai na nufi falon da sallama. Gaishe su na yi, yayi Ibrahima ne kawai ya amsa yana kallon kayan jikina da mamaki. Yayi Samira ta ce, "Me nake gani a jikinki kamar kayan makarantar bautar Nasara?" Isuhu ganin na jima ban fito ba ya shiga, gaishe su yayi ba su amsa ba ya ce, "Dama ban samu sanar da ku ba, kafin aurenmu da Rahama tana zuwa makarantar boko, shine na maida ta bayan auren." Tsawa yaya Ibrahim ya daka masa ya ce, "Boko a gidana? Ka san ko kai da kai ba a nan ka zauna ba.
Sai da ka kammala ka zo ka ci ƙarfi na aka saka min yara maza da ya kamata suna kasuwa wurin duba min shago. Amma hakan na danne zuciyata. Yanzu shine ka saka matar aure a boko saboda ka zubar mana da mutunci a garin nan ko? Duk inda muka bi ana zagin mu, to wallahi ba a gidana ba. Sai dai ka zaɓa, ko dai ka cire ta a boko ku yi zaman aure, ko kuma ka bar gidan nan ku je can wani wurin ku ci gaba da zama. Kuka sosai na fashe da shi, na bar falon a guje zuwa ɗakina. Isuhu da zuciyarsa ta harzuka ya bar falon ya biyo bayana. Yayi Zamira ta sake zigawa tana faɗin, ai dama na sanar da kai auren nan da biyu aka yi shi kawai don a zubar mana da mutunci ne. A sanya yaro ya bijire wa tarbiyya da umarninku, kawai mu je wurin Hajiya Babba a kashe auren nan kowa ma ya huta. Ai ko yaya Ibrahim ya ce da Samira ta sako hijabinta kuma ta leƙa ɗakin su Isuhu ta ce masa su shirya su haɗa a gidan Hajiya Babba. Saka hijabinta ta yi ta nufi ɗakin, ta buga ƙofar da ƙarfi ta ce, idan kun ga dama mu haɗu a gidan Hajiya Babba, domin yau dole sai dai ka zaɓa tsakanin aure ko boko. Jin wannan saƙo kuwa gabana ne ya faɗi sosai, domin na san hukuncin ba zai taɓa yi mana daɗi ba. Cike da tausayawa ya dube ni ya ce, ki kwantar da hankalinki, babu wanda ya isa ya raba ni da ke sai Allah da ya haɗa mu. Karatu kuma idan kina da rabon yi ko ba yanzu ba sai kin yi shi. Ƙarfafa min gwiwa ya ci gaba da yi har na samu sauƙi. Sannan na sauya kayana muka fito, lokacin tuni yaya Ibrahima sun bar gidan. Hawa besfansa muka yi sai gidan Hajiya Babba. Kafin mu iso yayi Samira ta shirga wasu Hajiya Babba ƙarya da gaskiya, abin da aka yi da wanda ba a yi ba. Muna isowa ganin har da iyayena ba ƙaramin tashin hankali na shiga ba. Wuri muka samu muka zauna, duk wanda muka gaisar bai amsa ba. Alhaji Nasiru ya dube mu ya ce, Isuhu, menene gaskiyar magana da na ji na ka maida matarka makarantar boko? A sanye ya amsa da faɗin, gaskiya ne yaya, na maida ta. Tsawa ya daka masa da faɗin, amma ka fi kowa sanin haramcin yin hakan a cikin zuri'ar mu ko karatun yara maza ai kanka muka fara, sai yanzu ne zaka shigo da wata muguwar aƙida na saka mace, macen ma matar aure a boko? Duban shi ya mayar wurin su Inna ya ce, da sanin ku ya aikata haka? Hajiya Babba ta katse shi da faɗin, wallahi sosai da sanin su. Don har gida na same su da maganar sai suka yi baris da ni, shi yasa na tsame hannuna a cikin al'amarinsu. Ai kaga ko gidan Ibrahima ban je ba da suka dawo daga hajji. Saboda mugun abin Iso da zunuban da yake ɗauke da shi, shi yasa ban je ba, kada azabar Allah ta shafe ni. Alhaji Nasir ya dubi Ibrahima ya ce, Alhaji Ibrahima, ka ji abin da ke faruwa, ashe abin ya kwana biyu, yanzu kai wani hukunci zaka yanke a kansu? Gyara zama yayi ya ce, hukunci ɗaya ne, ya zaɓa, idan karatun za ta yi to su bar gidana, idan kuma ta haƙura shikenan su ci gaba da zama. Matarsa ta zaburo ta ce, gaskiya ni ba zan iya ci gaba da zama da yarinya ƙarama 'yar ciki na tana min rashin kunya da rainin arziki ba. Ta maida min yara bayanta sai aiki take saka su kamar jakai, su ne wanke-wanke, shara da aikin girki. Wanda ya fi ƙarfinsu, ko ni da na haife su ban taɓa saka su irin wannan aikin ba, sannan tana min abin da ta ga dama. Su shige ɗaki da miji tun safe har dare. Dubi fa jiya aikin fari ko na baki bata yi shi ba, tun safe tana ɗaki har dare. Kun ga kuwa zaman mu ai ba zai yiwu ba. Alhaji Nasir ya dubi Isu ya ce, ka ji abin da uban gidanka ya faɗa akan zaman ku, menene ra'ayinka? Cikin zafin rai ya ce, wannan maganganun na siyaya Ibrahima wallahi ba ta kan hanya, domin dukkan abin da yayi Samira ta faɗa akan Ramatu ba haka ba ne. Ni dai ban san me ta yi mata ba ko me aka sanar da ita akan Rahama. Amma tun da ta dawo ta canja gaba ɗaya sai baƙaƙen maganganu da cin zarafi. Maganar ba ta aikin komai a gidan ba gaskiya ba ne. Allah shine shaidar mu. Wallahi ko jiya da bata yi girkin dare ba ciwon mara mai tsanani ya tarnike ta, sai da na haɗo mata ƙwayoyi ta haɗiya sannan ta samu bacci. Shine dalilin da yasa bata samu ta tashi ba sai yamma sosai, kuma laifina ne tunda ni ne na hana ta yin girkin dare saboda rashin lafiyarta, kuma ban sanar da yayi Samira ba ta jin daɗi ba. Amma ko yau da safe tun daga kan wanke-wanke har abin da za a yi karan safe ita ce ta yi kafin ta shirya zuwa makaranta. Maganar karatun boko kuma ku ne kuka jahilci abin, domin babu wani aya ko hadisi da ya haramta karatun 'ya'ya mata a addinance. Addini ma cewa ya yi ya zama ta yi karatun ne domin tsarkake niyyarta, idan ma aiki ta samu akan abin da ta karanta shine ya zama mabuƙaciya ce ga wannan aikin, ko kuma al'ummar da ke cikinta ta buƙatu ga wannan aikin nata idan ya zama babu mazan da za su iya yin aikin. Yin karatu ko kuma aikin nata ya zamto bayan ta riga da ta ba da haƙƙin aikin gidanta wanda yake shine aikinta na ainihi. Kaga kuwa karatunta a cikin zallar mata ne tunda makarantar mata ne, kuma tana burin zama cikakkiyar likitan mata ne domin sun yi karanci a wannan yankin namu. Burin ta tallafa wa mata 'yan uwanta. Shin menene abin kyama a cikin wannan karatun nata?
Alhaji Nasir ya ce, "To bari in sanar da kai, idan har kana kan bakanka na sai ta yi karatun boko, babu mu babu kai, ka nemi wasu 'yan uwan, ko ita da nata 'yan uwan sai su zamo 'yan uwanka." Yaya Ibrahima ya ce, "Ni dai ka nemo motar kwasar kaya a kwashe maku kayanku daga gidana, dan matata ba ta buƙatar zama da ku." Kuka sosai Ramatu ke yi. Baba ya ce, "Ki daina kukan nan haka, domin shi rabuwar aure kaddara ce, kuma ba ƙarshen rayuwar ba kenan. Sau da dama abu zai faru da ɗan adam yana mai ƙin wannan abun, amma alkhairi ne a gare shi, don haka wannan ki ɗauke shi a matsayin jarrabawa. Ki ji tsoron Allah a cikin dukkanin lamuranki, zai zaɓa miki mafita ya azurta ki ta inda baki taɓa zato ba, kuma ya baki kyakkyawar rayuwa bayan wannan." Inna ta ce, "Ba za mu ce ki bi mu gida ba tunda mijinki bai sauwaƙe miki ba. Yanzu ne lokacin da ya fi buƙatar ki a kusa da shi, idan har ba sakin ki yayi ba, ba mu aminta ki kwaso jiki ki dawo mana gida ba. Ki bi shi ki yi masa biyayya akan dukkan hukuncin da ya zartar a kanki. Ko da ya kama ki haƙura da karatun ne domin kare mutuncinsa." Tana kaiwa nan ta yi musu sallama suka tafi abinsu. Kuka sosai nake yi ganin iyayena sun tashi, idanun Isuhu suka yi jajir saboda damuwa da ɓacin ran da ya shiga. Hajiya Babba ta ce, "Ina ce an gama magana ko? Kai muke jira mu ji naka ra'ayin." Wani iska mai zafi ya furzar waje. Na yi imani inda iyayenmu na tare da mu ba za ku haɗa kai ku yanke min wannan hukuncin mai tsauri haka ba, amma babu komai, Allah na kallon ku. Hawayen da ya ciko masa idanu ya hana shi ci gaba da magana. Ganin haka sai na ce, "Yaya Isuhu, wallahi na haƙura da bokan, ba na so a sanadina ka samu matsala da 'yan uwanka." Yaya Samira ta yi zumbur ta ce, "Na rantse har ga Allah ko da kin haƙura, idan na yadda ki ci gaba da zama min a gida, uwa ta zina ta haife ni, ai yana da kuɗi ya nema muku gidan haya mana." Yaya Ibrahima ya ce, "Ka ji Yaya Nasiru, sai dai ko idan gidanka zai zauna, amma ni dai bana buƙatar ganin sa a gidana. Kawai motar kwasar kaya nake son gani." Hajiya Babba ta ce, "Haka ni ma zalika, su ƙarata can tunda ba sa jin shawara." Kuka sosai Isuhu ya fashe da shi, "Yanzu saboda Allah juya min baya za ku yi saboda ni ne ƙaramin ku, babu iyayenmu a kusa?" Alhaji Nasir ya ce, "Kada ka fake da iyayenmu, wallahi ko suke garin nan ba za su aminta da mugun nufinka ba, musamman mamanmu yadda ta tsani bokon nan." Shiru ne ya biyo baya. Yaya Ibrahim ya ce, "Ina ganin za mu koma saboda gidan yara ne kawai kuma za ta yi musu girki." Miƙewa suka yi, Isuhu na bin su da idanu har suka bar gidan. Hajiya Babba ta murje idanu ta ce, "Me kuke jira a nan ne? Ni ma ku bar min gidana. Ina buƙatar iska ya shigo ta ko'ina." Kuka sosai nake yi na fitar hankali ina tarjewa, ya janyo hannuna da ƙarfi muka bar gidan. Muna isa wurin besfansa na ja na tsaya ina kuka. Wani irin tsawa ya daka min ya ce, "Za ki hau mu wuce ko sai ranki ya ɓaci?" Jikina na rawa na haye mashin ɗin ya ba shi wuta a tsiyace. Yawo ya rinka yi da mu a cikin gari, shi ma ya rasa inda zai nufa saboda zafin da zuciyarsa ke yi. Haka kawai ya ji yana son zuwa gidan mami. Karya kan bespan ya yi sai hanyar gidan. Ajiyar zuciya na sauke a bayyane domin ina buƙatar wani a kusa da ni a yanzu. Muna isa na shige gidan da kuka sosai. Mami da ke shirin fita wurin aiki ganin mutum kawai ta yi. Hankali ya tashe ta rungumo ne take faɗin, "Me ke faruwa da Ramatuna? Ina Isuhun?" Sallamar samami ta ji, ganin yanayinsa sai ta saka masa ido. Lemo mai sanyi sosai ta sanya aka kawo mana, sai da ta tabbatar mun samu nutsuwa ta kalle mu ta ce, "Me ke faruwa, Isuhu?" Dukkan abin da ya faru tun daga dawowar yayansa daga hajji har zuwa yau ya sanar da ita, ya ce, "Yanzu ni mami ban san inda zan saka kaina ba. Na rasa mafita, shi ya sa muka zo nan ɗin." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Wannan maganan naku mai sauƙi ne, amma fa kai ne zaka sauƙaƙa mana shi. Yanzu menene ra'ayinka, Isuhu, akan karatun Ramatu da kuma hukuncin 'yan uwanka?" Ya ce, "Gaskiya ni mami ina da burin Rahama ta samu ingantaccen ilimi domin alƙawari na ɗaukar mata. Tunda kin ga ba saɓa wa addini muka yi ba, ni ban ga dalilin da zai saka a yanke mana wannan tsatsauran hukuncin ba." Murmushi ta yi ta ce, "Alhamdulillah, tunda har ka aminta kuma kana kan maganarka, shawara biyu zan baka sai ka zaɓa. Idan da hali ka nema muku gidan haya ku koma sai ta ci gaba da zuwa makarantarta. Idan babu halin kama haya a yanzu, kawai ta haƙura da karatun har zuwa gaba, a hankali idan Allah ya hore maka sai ta koma daga baya." Murmushin da iyakarsa fatar baki yayi ya ce, "Mami, cewa suka yi koda ta haƙura da karatun ba zan zauna a gidansu ba." A hankali ta furta, "Subhanallah, yanzu dai ka tafi wurin aikinka ka bar min ita a nan har mai gidana ya dawo za mu tattauna da shi. Insha Allahu za a samu mafita." Ba dan ya so ba haka ya bar gidan. Mami ta dube ni ta ce, "Ki saurare ni da kyau ki ji, ina so ki kwantar da hankalinki ki nutsu. Yanzu lokaci ne da zaki tsaya wa mijinki duk rintsi kuma duk wani hukunci da ya yanke akan ki ki yi haƙuri kuma ki rungumi kaddara. Idan har kina da rabon karatu zaki yi shi komai jimawa, idan baki da rabo sai ki yi haƙuri a barwa yara zuwa gaba.
Ki yarda da kaddara, ba na so ki zamo sanadin rabuwarsa da 'yan uwansa. Idan da hali ki yi haƙuri mu je a ba su haƙuri ki koma can ɗin. Shiru na yi har mami ta gama jawabinta. Tashi ki shiga ki watsa ruwa, zan baki riga ki sauya sai ki kwanta ki huta. A hankali na nufi ɗakin yaran gidan da suka koma makaranta, na yi wanka a tsanake, zuciyata babu daɗi. Ko da na fito an ajiye min doguwar riga na yadi mai laushi. Na sauya sannan na haye babbar katifar ɗakin da ke kwance a ƙasa, na kwanta shiru ina nazarin rayuwa. Mami kiran oganta ta yi a waya tana so su yi magana domin ita ɗin ma ta fasa fita aiki. Kusan awanni 2 sai na ji shigowar motar mai gidan. Sai da ya shigo ta bashi abin sha mai sanyi sannan ta dube shi ta ce, mai gida an samu damuwa fa a auren nan na Ramatu. Gaba ɗaya bayanin ta sanar da shi, taɓe baki yayi ya ce, ina ga kawai ita Ramatun ta haƙura da karatun nan tunda ba addini ba ne, ta riƙe aurenta da mutuncin mijinta, kada ta kuskure ta zamo silar samun matsala tsakanin shi da 'yan uwansa. Jiki a sanye ta ce, nema abin da na faɗa musu kenan. Kaga idan ya dawo sai mu je da su gidan yayan nasa mu ba shi haƙuri ta koma. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce shikenan kuwa Allah ya kyauta. Wannan abu mai sauƙi ne ai dukkin tada hankalinki. Murmushi ta yi ta ce ba dole ba, ciwon ya mace na ya mace ne fa. Ya ce ni zan koma gurin aiki na, akwai abubuwa da dama a gabana, idan ya dawo ya jira ni. Addu'an fatan alkhairi ta yi masa ya tafi, ko da ta leƙa ɗakin tuni bacci ya ɗauke ni, ƙyale ni ta yi. Isowar inna gidan ya sa suka keɓe da mami tana ƙara bawa inna haƙuri da kuma wayar mata da kai akan irin wannan matsalolin na ma'aurata. Inna jin muna gidan nan sai ta samu sauƙin damuwar da ta shiga. Aikin girkin ta ta yi tana addu'a Allah ya sa ƙarshen matsalar kenan kuma ya sa haka ya zama alkhairi a gare mu. Sai da rana ya yi sosai sannan na farka daga baccin, ko na duba jikina ya ɓaci da jini. Wani tsaki na ja a bayyane domin sam na manta yanayin da nake ciki. Jin shirin yayi yawa ya sa mami ta leƙo ɗakin sai ta ganni a zaune. Ganin halin da nake ciki ya sa ta yi murmushi ta buɗe inda kayan yaran yake. Ta ciro sabon pant da audugar mata ta bani. Ta ce tashi ki je ki gyara jikinki ki saka wannan. Juya shi na yi da mamaki domin dai ban san shi ba, bare har na san yadda ake amfani da shi. Gane hakan yasa ta ce, ki shiga ki fito sai in gwada miki yadda za ki saka. Zuwa ne na cire rigar, na kama inda ya lalace na wanke. Sannan na wanke pant ɗin jikina. Ina fitowa ta ce in cire kayan jikina na sauya wasu, nuna min ta yi yadda ake amfani da audugan sannan ta bar ni in shirya. Ai kuwa ina fitowa na ga inna ta a sashen masu aiki. Murna na yi sosai na nufi wurinta na ce inna ashe kin iso? Cikin sakin fuska ta ce eh mamatu. Ya dai ina fatan ba kya cikin damuwa ko? Kai na ɗaga mata. Shiru muka yi na wani lokaci daga bisani ta ce ina horonki da yarda da kaddara mai kyau ko aka san haka. Dama lamarin aure ya gaji haka. Sai an yi haƙuri an kau da kai sai ki ga an ci ribar haƙuri a gaba. Idan karatun ba zai yiwu ba don Allah ki yi haƙuri Ramatu, tunda har kin iya karatu da rubutu kin ga kuwa aikin ci riba sosai. Na ce insha Allahu inna, na riga da na bawa zuciyata haƙuri ai. Allah ya sanya wa nasa Ahmadu albarka. Tare muka ci abinci muna taɓa hira jefi-jefi. Misalin ƙarfe 2 na rana sai ga Isuhu ya dawo. Gaisawa yayi da inna kafin daga bisani aka gabatar masa da abinci da abin sha. Bayan ya kammala ne mami ta yi masa bayanin hukuncin da suka yanke. Murmushi yayi kawai baya son yi mata gardama ne amma ya san halin 'yan uwan nasa ba lallai ne su aminta ba. Ya ce to shikenan, Allah ya sa haka ya fi zama alkhairi. Zuwa la'asar Professor ya dawo, ya samu ya ci abinci ya watsa ruwa sannan ya ce da Isuhu mu fito a tafi. Jiki a sanyaye muka fito, mami da ni a gidan baya, Isuhu da Prof na gaba. Saboda da kansa yake jan motar, Professor ya ce gidan babban yayanka za mu je ko ina ga zai zo mana da sauƙi. Hanya Isuhu ke nuna masa har muka isa gidan. Ni da mami muka fara shiga da sallama. Hajiya na hango mu ta canja fuska tare ɗauke kai gefe tana amsa mana ciki-ciki. Mami ta ce ina wuni Hajiya, ya bayan rabo ko mai gidan na ciki ne? Tare da mai gidana nake. Kallon sama zuwa ƙasa ta yi mana ta ce gashi ko kin yi rashin sa'a domin yana wurin neman halalinsa. Murmushi mami ta yi domin ta san bakar magana ta sakar mata. Ta ce babu damuwa to sai an jima. Hannuna ta ja muka fito. Sanar da su ta yi amsar Hajiyan, Isuhu ya ce, ai mantawa na yi suna kasuwa yanzu kuma shagunan su babu nisa da na juna. Motar suka shige sai kasuwa domin shi ne ma daidai wurin magana ba tare da fuskokin matansu ba. Mami da ni a mota muka zauna saboda yanayin kasuwar. Professor da Isuhu shagon Alhaji Nasiru suka fara nufa. Yana ta fama da masu sayayya ya ji sallama, cike da fara'a ya miƙa wa Prof hannu domin ya san shi farin sani. Ya ce barka da kasuwa Alhaji, barka dai ranka ya daɗe, ya iyali? Alhamdulillah suna cikin mota, idan babu damuwa na so ganin ka ne.
Mu ɗan tattauna wani magana mai muhimmanci. Harara ya falla wa Isuhu sannan ya ce, "To, Allah dai ya sa lafiya Alhaji. Kada ka damu, babu komai, ko za mu isa shagon Alhaji Ibrahima?" Wani kyalle ya ɗauko ya goge hannunsa da shi ya ce, "Bismillah." Ya yi gaba suna biye da shi har shagon. Yana zaune yana ta hidima da masu sayayya shi ma. Gaisawa suka yi cikin sakin fuska sannan suka samu gefe a cikin shagon suka zauna a saman tabarma. Professor ya dube su ya ce, "Don Allah alfarma na zo nema a wurinku a matsayinku na manya kuma iyaye a gare su. Tabbas Isuhu da iyalinsa sun tafka babban kuskure kasancewar su yara ne duka. Kuma alhamdulillah yanzu ya gano kuskurensa har ya nemi da a zo a nema musu gafara. Don Allah ya koma can gidan su ci gaba da zama da iyalinsa." Alhaji Ibrahim ya ce, "Ka gane, babban damuwa ta yadda yaron nan ya bushe wa matarsa kunne, suna ƙoƙarin maida matata da yaranta bayi a gidansu. Menene laifina dan na yi masa aure? Har ya yi tsaurin idon da zai iya yanke hukunci kai tsaye saboda hali irin na ɗan yau?" Professor ya ce, "Sanin bai yi daidai ba yasa ya zo neman gafarar ku da alƙawarin hakan ba zai sake faruwa ba, ko ba haka ba ne Isuhu?" Hannu ya naɗe wuri ɗaya ce, "Don Allah ya ku yi min rai, ban da wasu iyaye sama da ku a garin nan, idan kun kore ni ina zan koma? Na tuba. Daga yau an bar maganar boko, sannan za mu kasance masu biyayya a gare ku." Alhaji Nasiru ya dubi ɗan uwansa ya ce, "Shikenan, kai Ibrahima sai ka duba al'amarin, kaga shine ƙarami, idan mama ta samu labarin abin da ya faru za ta shiga damuwa, saboda haka a yafe masa, idan kun koma gidan sai a bawa Hajiya Samira haƙuri ita ma." Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Shikenan, bari in ja babur in yi gaba, ku biyo ni zuwa gidan." Ai kuwa hakan aka yi, ko da muka isa gidan kace kace babu shara bare wanke wanke, da alama ko girkin rana ba ɗora ba, matar gidan na baje a zaure da wata dillaliya mai tallan gwanjo tana dubawa. Jin tsayuwar mota sai da gabanta ya faɗi, jin sallama kawai ta yi. Mijinta a gaba sai Isuhu, ni da mami sai kuma Prof. Gyara ɗaurin zanin ta ta yi, ta nemi wani zanin ta rufa tana dariyar yaƙi. "Sannan ku da zuwa. Mu isa daga ciki mana." Har falo muka isa aka gaisa sannan yaya Ibrahima ya ce, "Samira, ga ƙaninki nan da matarsa sun dawo a karo na biyu, yana neman afuwarki akan abin da suka aikata, yana kuma neman alfarma a bashi wata damar zai gyara kuskurensa." Murmushin makirci ta ce, "La, babu komai. Ko dama ɓacin rai ne ya kai mu ga aikata hakan, amma insha Allah hakan ba zai faru ba, kuma sai mu yi haƙuri da juna mu kuma zauna lafiya cikin girmamawa." Isu ya ce, "Don Allah ya yake gafarce ni, wallahi sharrin shaiɗan ne, amma zan kiyaye." Dariya ta iya fatar baki ta ce, "Haba Isuhu, ai kai namu ne, ko ma menene ya faru dole a yi fushi kuma a sasanta. Ke ma Ramatu ki yi haƙuri da wannan karatun kin ji?" Ta ce, "Na yi haƙuri tuni yaya, ke ma ki yafe min." Allah ya yafe mana. Mami ta ce, "Mun gode sosai da wannan alfarma. Ramatu, sai a ƙara haƙuri da kai zuciya nesa, a zauna da kowa lafiya don Allah." Na ce, "Insha Allahu mami." Sallama ta yi mana muka rako ta har wurin mota, inda na ɗauki ledar audugar mata da mami ta bani kyauta. Ina kallo suka tafi kamar na yi ihu. Ɗakinmu na buɗe na ajiye kayan da hijabi na, sannan na fara sharar gidan. Na hura wuta na zo wurinta na ce, "Yaya, me za a girka?" Ta ce, "To, a yi tuwon masara da miyar kuka." Ai kuwa na tattara kayan wanke-wanke na wanke tsaf, na share wurin murhun sannan na fara aikin girki. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.